Yanzu jaruma, an ce 'yan fim 'yan iska ne, duk girman ka duk ƙanƙantar ka da an tashi sai a ce a 'yar iska ce, a ɗan iska ne, ba ɗan fim ba ne ba, to ya abin yake ne?
Gaskiya kam ni ban taɓa ni.
Baki tabbatar ba ko me?
Ban tabbatar ba, ni ban gani ba, kuma ban ji ba, kuma ba zan ji ba, ko ba gaskiya ba, amma duk wanda ya ce 'yan fim 'yan iska ne, ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Don ko farkon fitowa na daga gida ma, da mahaifina ya ji magana na, ai 'yan fim 'yan iska ne, iskanci zan je in koya mene mene mene. Daga baya dai ya zo ya fahimci abin kamar sana'a ne. Na ce share magana na wannan kawai irin ƙarya ne.
Na mutane.
Ka san mutum, in mutane wasu ba sa son mutum haka, tun can mace sai a ce mata 'yar iska ce ko mene mene irin dai a maganganu kala kala.
Sai an ɓata harka.
A ɓata, yawwa, a ɓata ta.
Eh, ko ya za a ɓata harka sai an ɓata harka.
Yawwa, a ɓata. Ko da na koma gida wasu sun nuna suna so na, suna rayuwa, wasu kuma sun nuna su ba sa so iskanci da ke karuwa ne da kuma shaye-shaye. Ka san wasu sai a ce irin jaruman nan, a ce mutum ya zama babban jaruma, babban jarumi ko jaruma, yana da kuɗi, yana da mota. Sai ai tunanin ai karuwanci ne ya kawo wannan, ko ya fara wannan irin an fara sanin fuskarsa.
A gari, eh, za a yi maka yarfe, a ɓata ma suna a idon duniya.
Yawwa, sai ai tunanin ai yana yawwa, yawwa, sai ai tunanin ai yana shaye-shaye ne. To ƙarya ne, duk wanda ya faɗa wannan ya yi ƙarya. Ya kwashi alhakin 'yan fim.
Gaskiya ne. To yanzu misali, a yanzu fina-finan da kika yi, mutan gari sun fara gane fuskar ki wance ce ta fim kaza ko ya abin yake?
Gaskiya eh, ba laifi. An fara gane fuska na. Amma ba sosai haka ba.
Wanne fim a fina-finan da kika yi, wanne scene kika yi wanda ya burge ki? A cikin kuma wanne fim ne?
Gaskiya dai na fi ƙarfin gwiwa da irin bidiyon waƙan nan. Duk yawancin fina-finai na ma in na ce an sake na yi ƙarya.
Yanzu misali a fina-finan da kika wanne scene kika yi a'a kika ga fim ɗin kin yi abun kamar gaske?
Sai irin wanda na Shi ne wanda nake baka labarin wa zan aura.
Akwai scene ɗin da kika yi ya burge ki kenan?
Gaskiya a wurin akwai sosai.
To wanne scene kika yi wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi? A'a an gaya miki maganganun sun yi yawa kin sha wahala kan ki kawo magana.
Gaskiya na ɗan sha wahala a daidai inda nake daga baya mahaifina ya rasu, irin mahaifina ya rasu daga baya nake shan wahala har tallan wake da shinkafa ma na yi.
Eh.
To a inda gurin nan gaskiya ba ƙaramin wahala na sha ba. Na ci masu kallo na?
Ya kika yi da yara a hanya? Eh, masu kallon ki.
Kai gaskiya ba a magana.
Kin ci to wace rana duk a harkar fim wace rana ce kika ji ranki irin ranki ya miki fes baki da wata matsala kina cikin annashuwa?
Gaskiya kam akwai.
Wace rana ce?
Ranaku ma don akwai ranar da aka ɗau wani takarda aka bani Mariya da Mardiya.
Eh.
Gaskiya a ranar nan ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Da kika fito a jaruma.
Da na fito a jaruma a 'yan biyu. A 'yan biyu na fito a role ɗin.
Eh.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba sosai. Da aka bani wannan scene ɗin.
Eh, kin ce kin shiga nishaɗi.
Don farko da aka ce ba za a bani fim wannan role ɗin nan ba, wasu suna za a bani, wasu suna ba za a bani ba.
Ki ja fim ɗin. Eh.
Gaskiya ban ji daɗi ba, amma ranar da aka bani da aka mun audition, na ci audition, gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Eh. Allah jaruma.
Wallahi tallahi na ji daɗi sosai fiye da yadda ba kwa tunani.
To Allah ƙara girma, Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin amin.
Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoya.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe, muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma game da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruma, a gaisa da masoya.
Assalamu alaikum
Fatan alkhairi duk musulman duniya. Allah ya maimaita mana.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗinsa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanta? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam. Ga ta nan da kanta ba saƙo ba, kuna gani kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Wannan magana ya layin nan kun ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko? Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko.
Ko ba ke ce wannan kwatakolin ba. Kin ga kake mun musu.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya toni la ilaha
Asiri na ya toni. Subhanallah, ya ba Jabir, ha ba Jabir, ha ba. Me haka?
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna
Ke.
Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke.
Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina zaki je? Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Mablas? Babu ke babu shi.
Na shiga uku, don Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.